Hukumar NCAA ta ƙasa. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce yana da tabbacin za su yi nasara a kotun ƙoli yayin da ake dakon jiran faɗar shari'ar. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta kama mutane 26 da suke aikata ƙwacen waya a faɗin jihar. An buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙwace wasu bankuna guda biyu mallakin tsohon gwamnan bankin Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da muke tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 11 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad, ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Michael Achimegu a matsayin sabon darakta a hukumar NCAA ta ƙasa. Shugaban Najeriya kuma ya naɗa Mr. Michael Achimugu ne bayan gwamnatin tarayya ta kori daraktoci a ma'aikatar harkokin jiragen sama. Manema labarai a baya sun rawaito cewa sabon daraktan na NCAA ya taɓa aiki da Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. A lokacin da ake shirin zaɓen shekarar 2023, Achimugu ya fito ya zargi tsohon mai gidansa da rashin gaskiya, hakan ya ɓata ɗan takarar adawan. Tsohon maƙarrabin ya jefa Atiku Abubakar da yin ba daidai ba domin samun yadda yake so a lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa. A yanzu Achimugu ya zama daraktan hulɗa da jama'a na kare abokan kasuwanci ta NCAA mai kula da harkokin dokokin jiragen sama. Achimugu da wasu sabbin daraktoci biyar ministan harkokin jiragen sama Festus Keyamo ya naɗa domin su canji waɗanda Hadi Sirika ya kawo kafin ya bar ofis a Mayu. A nan kuma, tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele ya musanta zargin da ake yi masa na tafka ɓarna a lokacin da yake riƙe da babban bankin ƙasa na CBN. Godwin Emefiele ya yi watsi da rahoton binciken da Jim Obazee ya yi a wani jawabi da ya fitar. Godwin Emefiele ya saki jawabin ne a yammacin Lahadi, ya ƙaryata zargin ɓoye kuɗi a wasu bankuna da ke ƙasashen waje. A jawabin da ya yi, Emefiele ya ce rahoton ba komai ba ne sai yunƙurin ɓata sunan shi, ci masa mutunci saboda son rai mai wato mai yin binciken. Ganin halin da yake ciki, tsohon gwamnan ya ce an ba shi shawarar ya yi shiru, lauyoyinsa za su ɗauki matakin da ya dace a kotu. Duk da haka, Emefiele ya ce dole ya yi magana a game da wasu zargin da ake jefe shi da shi, wanda ya ce sam ba su da alaƙa da gaskiya. Rahoton ya yi iƙirarin an cire dala miliyan 6.23 daga asusun CBN a kan umarnin bogi da sa hannun Muhammadu Buhari da Boss Mustapha. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa a game da hukuncin kotun ƙoli. Abba Kabir ya bayyana haka ne a jiya Lahadi 24 ga watan Disamba a filin wasa na Sani Abacha yayin bikin horar da matasa 2,500 a jihar. Gwamnan ya yaba wa alƙalan kan yadda suka dage don ganin sun yi adalci kan shari'ar da ke gabansu. Ya kuma yi iƙirari ga jama'ar jihar da su kwantar da hankalinsu da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa kan alƙalan kotun. Abba Kabir ya tabbatar wa magoya bayansa cewa yana da wato tabbacin samun nasara a shari'ar da za a yanke. Wannan na zuwa ne bayan da kotun baya suka soke nasararsa. Gwamnan ya sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, inda a ranar Alhamis 21 ga watan Disamba ta zauna domin sauraron ƙorafin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku kira mu ko turo mana da saƙo don bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha. Number 1 BBT Zara Gallery. Bala 100,000.
Kuna yin wa irin kasuwanci a wannan shagon?
A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, screen da sensor da sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyara a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Da abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku ku yi wannan kayan?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna tura kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media?
Eh, lamba ce 0H166786633.
Shugaban kwamitin tsofaffin ɗaliban makarantar firamare ta Ɗorayi, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya buƙaci tsofaffin ɗaliban ajin shekarar 1991 da su ci gaba da halartar taron shekara-shekara da ake gudanarwa don ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Khadija Ahmad Tahir na da ci gaban rahoton.
Dr. Ashir ya bayyana hakan ne a yayin taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban wanda suka gudanar a yau Litinin. Ya ce halartar taron zai ƙara ƙarfafa zumunci a tsakaninsu, duba da yadda suka shafe tsawon shekaru 32 da barinsu makarantar.
A taƙaice dai abin da zan faɗa shine na samu farin ciki gaskiya, kuma ina fatan wannan zumunci namu zai ɗore. Yanzu mun dasa ɗan ba ne, muna fatan dukkanin har zuwa ƙarshen rayuwarmu ya zama da cewa aƙalla duk sau ɗaya a shekara, aƙalla duk shekara mu rinƙa yin wannan taro sau ɗaya domin a sada zumunci, 'ya'yanmu su taso su ɗore kan zumunci, tunda za ka ga a cikin mu har da akwai wanda suka yi jikoki ma. To fatan mu Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan zumuncin da muka yi, kuma Allah ya ci gaba da ɗorar da mu akan wannan zumuncin da wannan taron da aka yi yau. Alhamdulillahi, kusan ƙarƙashi na aka yi. Kusan ni ne na jagoranci mutanen da suka ta yi ƙoƙari har Allah ya tabbatar da taro a na yau kenan. Za ga cewa akwai waɗanda kusan shekaru 32 zuwa da uku da muka gama makarantar nan ban ƙara ganin fuskokinsu ba sai yanzu, kuma alhamdulillahi da na gansu sai na gane su, kamar irin su Zulai Shehu, irin su Misali Lami, ka gane, da sauran waɗansu daga cikin su Binta Suleiman, duk ga su nan. Ƙarin ƙari a kai shine malamanmu da na gani, har da shi tsohon headmaster da ya zo namu, Malam Garba, Sani Garba Ƙofar Wambai, da sauran malaman da suka koyar da mu, duka sun halarci wannan gurin kuma sun sanya mana albarka. To gaskiya na samu daɗi, na ji daɗi. Sannan da wannan nake amfani da nake yin ta'aziyya ga malamanmu da suka rasu, misali su Malam Ahmad, su Malam Abdulkadir.
Dr. Ashir ya kuma ce taron, wanda ya kasance karo na farko, za su ci gaba da gudanar da shi a shekara sau ɗaya domin ƙara ƙarfafa zumunci a tsakaninsu. Wannan ne karo na farko dai da aka taɓa shirya taron a makarantar bayan shekaru 32 da suka gabata. A yayin taron, tsofaffin ɗaliban sun miƙa gudunmawar kayayyakin karatu ga hukumar makarantar. Wasu daga cikin malaman makarantar da suka halarci taron sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Sa a wanye lafiya. Sannan bisa wannan shugabanci, a gaskiya sai ce like children, like parents.
Hakika ina alfahari da wannan makaranta. Inda na yi teaching a Kano tun daga 76 to date. Na yi teaching a makarantu 15, amma wallahi ba inda aka taɓa shirya irin wannan taro kamar makarantar nan. Saboda haka wallahi na ji daɗi. Wallahi ba zan manta da wannan ba.
Ba ta da irin wannan taro irin wannan ba, sai wannan kara. Saboda haka ina farin ciki.
Wannan taro ne mai muhimmanci, kuma taro ne mai haɗa zumunci. Fatan Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin. Allah.
Shekara da shekaru wannan al'amari ba a taɓa shirya shi ba, amma gashi Allah ya ba ku iko kun shirya wannan.
Duk wanda ya ce gwamnati za ta yi muku mai ƙarya yake. To ya kamata ku tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta a duba masu hali waɗanda suke a unguwan nan, da 'yan boko ne, da 'yan kasuwa ne, da 'yan siyasa ne, a dinga bibiyar su su kawo gudunmawa.
Gaba ta fi kyau, ta fi wannan ma kyau. Muna muku fatan alheri. Na yi murna, na yi murna da halartar wannan taro.
Su ma wasu daga cikin tsofaffin ɗaliban da suka halarta sun nuna farin cikinsu a yayin taron.
Wallahi ina matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske yadda na ga fuskoki da dama wanda an daɗe ba a haɗu ba gaskiya, wasu aƙalla zai kai shekara 30 Wasu 25, wasu 20, wasu 10, ƙwarai da gaske. Da haka haƙiƙa na farin ciki.
Sai dai fatan da muke, wannan taron da muka yi, Ubangiji Allah ya sa wanda za mu yi na nan gaba ya fi wannan.
Tsofaffin ɗaliban sun baiwa tsofaffin malaman makarantar lambar yabo tare da shugaban makarantar na yanzu. Taron ya gudana ne a harabar makarantar ta Special Primary School Ɗorayi da ke unguwar Ɗorayi Ƙarama a da ke Kano. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama mutum 26 da ake zargi da aikata ƙwacen wayoyi da kuma shan muggan ƙwayoyi. Kakakin rundunar DSP Lawan Shisu ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Dutse. Ya ce kamen ya biyo bayan wasu jerin sumame da suka kai a tsakanin ranakun 18 zuwa 19 ga watan Disamba a ƙananan hukumomi huɗu na jihar. Kakakin ya ce jami'an rundunar sun kama wani matashi kan zargin satar waya da kuma satar kuɗi naira 10,000 a garin Babura da ke ƙaramar hukumar Babura. Har ila yau sun kama wasu mutane biyu kan zargin laifin satar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfutoci shida, da babur a Haɗeja. An buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙwace wasu bankunan Najeriya guda biyu da aka siyar a zamanin Godwin Emefiele a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN. Bankunan sun haɗa da Union Bank a Najeriya da Keystone. Matakin dai na zuwa ne bayan shafe kwanaki kusan 6 ana gudanar da bincike kan ayyukan CBN a ƙarƙashin Emefiele don wani bincike na musamman Jim Obazee, wanda Shugaba Bola Tinubu ya naɗa, inda ya yi zargin an tafka cin hanci da rashawa. A cewar rahoton da aka miƙa wa shugaban ƙasar, ya bayyana cewa an sayar da bankunan biyu ba tare da bin ƙa'ida ba. Domin haka, mai binciken ya ba da shawarar cewa gwamnatin tarayya ta ƙwace bankunan biyu tare da mayar da su na ƙasa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, wadda ta sada da ku, Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.